أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni, birnin sunna, garin Gombe, headquarter ta Gombe State. Kuma mun haɗu ne don wa'azi na addinin Musulunci, yadda wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar da Allah ya mana arziki da ita a wannan nahiya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris ya asasa. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Jagoranmu, shugaban wannan alkhairi, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, daraktan agaji Alhaji Isa Waziru Muhammad Gombe, muna roƙon Allah ya ƙara musu imani da taimako da kariya. Wannan ƙungiya ta sauka a wannan birni a wannan rana ta 22 ga Rabiul Awwal, hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda yake daidai da 7 ga watan 10, miladiyar aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Wannan ƙungiya ta zo wa'azi, kuma har da jagoranmu na wa'azi a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Mun zo mu bai wa ‘yan uwanmu shawara, wayanda suke ganinmu da sauran mutanen duniya, cewar hanya ta kuɓuta a duniya shine tsare dokokin Allah. Nasin Alƙur'ani, Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa latanzur nafsun."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Babbar riga wacce za ta sa ka yi daraja a wajen Ubangiji, kuma Allah ya ƙaddara ka yi daraja a gaban bayansa, shine tsoron Allah. Allah ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu," ya ku da kuka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ma'ana ku tsare dokokin Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadi, rai yayi tsokaci bisa abin da ya aikata dan gobe. Ka yi tattali, ka zama mai tauhidi, kar ka yi wasa da tauhidi. Ya ibadar ka take, koya kai ko da ka kake yin ta kamar aikin nas? Yaya mu'amalar ka take da mutane? Ababe ukun nan: tauhidi, ibada, makarimul akhlaq.
Ana neman ka, ana nema na, ana neman ki, ana neman mu gaba ɗaya. Don haka Allah ce mu ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligari, rai tsokacin abin da zai aikata saboda gobe. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha kabirun bima ta'malun. Lalle Allah mai ba da labari ne bisa abin da kuke aikatawa. Ma'ana duk abin da ka aikata filla filla Allah zai gaya maka yadda kai da lokacin da kai. Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha fa
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kar ku zama kamar waɗanda suka manta da Allah. Me suka manta da Allah? Sun manta da bin dokokin Allah. Ko da suna magiya suna ce a bani dan Allah, suna ce a barin dan Allah, suna rantsuwa da Allah, in dai ba su kiyaye dokokin Allah ba, to sun manta da Allah.